Yalwatacciya. Allah ya sa aljanna ce makomarsa. In ka kalli majalisin, kai ka san cewa lallai ya bar baya mai kyau. Da yake abun da ikhlasi aka kafa, sai ya zamana masu ikhlasi ne bisa kyakkyawan zato kuma suke halattan wajen. Yana da rai an zo, bayan ba shi ma an zo. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kai wannan lada cikin kabarinsa, domin yana daga cikin hanyoyi da mamaci ke samun lada da lokacin da ya karantar da ilimi, ya zamanto ya bar ilimin kuma ake amfani da ilimin. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko da daman yin aiki da duk abin da dakta ya karantar da mu, domin ya zamanto ladansa ba ta yanke ba. Allah ya yi albarka ma iyalansa da ya bari, matansa da 'ya'yansa da 'yan uwa baki ɗaya, wanda uwa uba ita ce mahaifiya, ita ce ta zamanto sababi na zuwansa duniya. Allah ta'ala ya mata albarka, ya ƙara mata lafiya. Allah ya albarka ma waɗannan dattawa da suka ci gaba da sa ido a wannan majalisi, ba dare ba rana, ba abin da majalisin ke buƙata har yanzu. Allah ya saka musu alkhairi. Da kuma waɗanda sun kasance a rayuwar dakta sun taimaka masa ta wajen wasu ababe na wasu ayyuka, wanda yanzu haka muna tare da wasu a cikin nan masallaci. Allah ta'ala ya musu albarka. Sai ɗalibansa da ya bari, wanda ga sunan zarata mazaje da aka gansu a baya, wanda duk wata matsala in ta zo, to tana zuwa za su niƙe ta kawai a wuce wajen. Allah ta'ala ya musu albarka. Abin da aka ce zan yi magana a kai, suwaye ahli sunna? Amma kuma kaman ka ce shi sabon ango Malam Nazir kenan ya zo ya niƙe wajen gabaki ɗaya, sai kaman bai bar komai da za a zo a ce ba. Allah, kai haka ake daga sabon aure ka zo ka tafi da matsala duka. Muna roƙon Allah ya sanya mu aurensa albarka. In ana magana akan ahli sunna, kusan abu ne sananne, kowa ya riga ya san me ake nufi da ahli sunna wal jama'a. A iya tunanina, dalili da yasa aka ce a sa a cikin wasu ababen da za a tattauna a wannan muhadara, baya rasa munasaba da aron riga da wasu suke yi cikin rigan sunnan, amma kuma sai su shigo da wasu ababe waɗanda ba a sunnan ababen suke ba. Hatta ma a yi ƙoƙari, wani ɗan bidi'a ne ziriyan, sai a zuwa ɗauri gan ma shi ma a sa masa, sai ya zamanto shi ma ya zama ahli sunna. In ka zo kai magana kuma da ce to ai malam wane da malam wane ka fi su karatu ne, ka fi su shekaru ne, ku ba ku da usulubi, ku yara ne. Tun daga sun yi mu'amala da su an ce maka kai ka fi sanin addini ne, ka fi tsarkin zuciya ne. Ana so a gaya ma shi wannan malamin ya zama annabi, ta yanda duk abin da yi kawai daidai ne. Zai yi mu'amala da wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka yi mu'amala da shi, a lokacin da kuma annabin da sahabbansa sun ƙaurace ma waɗannan mutane, to shi kuma yanzu ya zo yana mu'amala da shi. Almajiransa idan ka yi magana sai ce to me yasa in malamin ka yi kuskure kai ba za ka masa magana ba sai malamin su? Su sun ɗauka wai sharaɗin gyara sai in misali ka yi wa malaminka, kuma ko da malamin kan bai yi irin abin da malamin su yi ba. Ɗazu ma Nazir yake magana, kaga dakta ya je yana runguman irin waɗannan 'yan bid'a, kuma a ƙasa mai tsarki yana hoto da su. Ka gani abu ne mustahil. Da ka istigrabin abun a ce maka dakta shi yake wannan abun. Amma ba cewa muke yi wai ba zai samu kansa inda za a samu 'yan bid'a ba.
Ba cewa muke yi a samu wasu marasa tsoron Allah su ɗauki hotonsa da wasu 'yan bid'a ba, za a samu. Amma waɗannan su da kansu ma suke gayyato masu hoton, suna da midiyansu da suke ɗaukan hotonsu su yaɗa, suna rungumai 'yan bid'a, suna mu'amala da su, kuma wai da rigan sunna. Kuma ka ja baki ka yi shiru, da zaran ka yi magana ka zama maras kunya, ka zama ɗan taratsi. Yanzu kalmar da suka riƙa kenan, kalmar taratsi, su kalmar su kenan. Ai mu in ta warwatsewa ne ba taratsi ba, in dai a faɗin gaskiya ne aikin banza ka yi, domin abin da aka gina majalisin a kai kenan, kuma a kai zai tafi. Kada ka ɗauka, kada ku ɗauka wata barazanar ku, buɗe idonku marasa kunyan da kuke da su za su sa wai a dakatar da faɗin gaskiya, ba dai a majalisin nan ba, insha Allahu. Imamul Barbahari, Allah ta'ala ya masa rahama, cikin littafinsa Sharhus Sunna, wanda wannan malami ne da ya yi wafati shekaru 320 da kusan kace tara baya, hijiriya fa ake magana, kaga ya fi shekara 1000 ma da barin duniya. Shi ya ji ƙanshin zamunan nan masu me, masu falala, ko ƙurun al-mufaddala, ya ji ƙanshin su. Wallahi da irin su za su dawo duniya, duk waɗannan malaman ƙungiyar duk sai an kulle su, Allah sai a rufe su, saboda sun riga sun ɓata sunna gabaki ɗaya. In nace sun ɓata sunna, ba wai a'a sun zo sun ruguje abin da Annabi Salama ya karantar gabaki ɗaya nake nufi ba, a'a, wani jigo ta ɓangaren sunna wanda ya shafi alwala wal bara, wanda ya shafi hajrul mubtadi', a ƙaurace ma ɗan bid'a, duk wannan sun sa kafa sun shure su. Lokacin da malam ya zo yake magana akan suwaye ma tukunna abun koyi, suwane ne ginshiki, suwane ne kamar ka ce foundation ɗin da za su zamanto abun koyi ga ahlus sunna na gari, da ya zo sai ke cewa wal asasu alladhi tubna alaihi aljama'atu hum ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Asasi, tushe, ɗan ba wanda za a gina duk wata jama'a da ake kiranta jama'a ta ahli sunna wal jama'a akai, ya ce abun koyi na farko su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa rahimahumullahu ajma'ina, Allah kuma ya musu rahama baki ɗayan su. Ana cewa baki ɗayan su ne kawai, da kaji an ce baki ɗayan su, kai ma ka san raddi aka yi. An fahimci raddin? Wani raddi ake yi? Mayan Shi'a, wanda su sun toge wasu sun ce su ne kaɗai wanda Allah ya musu rahama, da yake rahamar a gidansu ake bayarwa. Wa rahmati wasi'at kulla shay, Allah ya ce rahamar sa da dukkan komai, kuma wanda za su fara samun wannan su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ya ce wahum ahlus sunnati wal jama'a, kuma waɗannan sahabban su ne ahlus sunna wal jama'a. Faman lam ya'khudh anhum, duk wanda bai ciro bai karɓo daga gare su ba, faqad dalla wabtada'a, haƙiƙa ya ɓace kuma ya ƙirƙiro sabon abu. Don haka duk abin da zaka samu in ba daga sahabban Annabi ba ne, wallahi aikin banza kake yi, wallahi kana ɓata ma kanka lokaci ne. To da ya zo sharhi sai ya ɗauki wannan kalma ta wal asasu alladhi tubna alaihi aljama'a, sai ya ce man humul jama'atu alladhina hadha sha'anuhum, wai su wane ne jama'an nan wanda wannan shine sha'anin su, wanda ya zamanto su ne kamar block ko kuma ramin farko da za a fara ɗaura block ɗin koyi da su? Sai ya ce hum ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, su ne sahabban Annabi. Wa man jaa ba'dahum min at-tabi'in, da wanda suka zo bayan su, su ne tabi'ai, wa atba'i tabi'in, da wanda suka biyo bayan bayan tabi'ai, wal qurunil mufaddala, Da ma kai alƙarnan nan da aka fifita su akan sauran alƙarnai, su ne alƙarnin Annabi sallama da nas tabi'ai, sahabbai da kuma wa tabi'ai, wasu ma suka ce da atba'u tabi'in. Ula'ika hum aljama'a, waɗannan su ne jama'a. Wa man iqtada bihim min almutaakhirin, da ma wanda yayi koyi da su na daga cikin 'yan baya. Ashe idan har waɗannan mutane za su yi riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zamana cewa ba za ka ga sun yi mu'amala da wani ɗan bidi'a ba. Wai a lokacin zamanin sun ba a bidi'an ne? Ba a yi, ana yi, ana yi. Ɗaya daga cikin sahabbai ya zo masallaci ya ga wasu suna tasbihi suna ƙirgawa, ya sauri je samu ɗayansu ya ce, ni fa na ga abun da ban gane ba. Ya ce, me ka gani? Ya ce, mutane suna masallaci suna ta ƙidaya tasbihin da suke yi. Ya ce, mu je mu gani. Suna zuwa sai ya gansu sun yi halka-halka. Sai yake ce musu, yanzu ku kuna ganin kenan kun fi sahabban Annabi hawa kan doron shari'a? Ya ce, to ai gwara ku ƙirga laifuffukan ku, ya bi muku sauƙi da ku ringa ƙirga tasbihin ku, saboda tasbihin ku ai ba dai lalace ba. Allah baya bari aikinka na ƙwarai ya tozarta. Kawai kai ƙoƙari mana ka ƙirga laifinka. Yace to wannan abin da kuke yi sabon abu ne. Yace ga nan kwanukan da Annabi sallama ya ci abinci a cikin su, ga tukwanen da aka girka mafi halitta abinci a cikin su, ga tufafin da Annabi ya saka, dukkan su ba su ma lalace ba, amma kun fara kirkiro sabon abu. Wannan fa wai then kenan, tun can fa kenan, bare yanzu. Wai sai dai ka ja bakin ka yi shiru ka ce a'a, ka yi da usulubi mai kyau, ka ce a'a, yan bid'an nan fa wallahi muna son ku, sai dai abin da kuke yi ɗin nan ba kyau, ƙarya kuke yi, ba za mu faɗa ka ba wallahi. Wallahi bid'a kuke, kuma wasu kuma bid'an na kafirci kuke yi. Daga cikin wanda suke bid'a na kafirci shine wanda suke sun riƙi wata la'ananniyan salati. Tunda ake babu wata la'ananniyan salati maras mutunci kamar wannan. Domin duk salatin da da ta zamanto kishiyar ta Annabi, to Allah ya tsine mu wanda ya kawo ta albarka ba ita ba. In kai ba salati ba, ko menene in zai kishiyanci Annabi, wallahi al'azim Allah ya la'ane shi. To a cikin su ba da fa wannan salatin wai shi fa suke yi, har ma suke iya fitowa bi kulli saraha su ce wai salatin wai ɓangaren ma'ana, kai ka duba iskanci, wai ɓangaren ma'ana ta fita Annabi. Tsakani da Allah kai kana gana ko wanda ya fi Annabi jin larabci? Akwai wanda ya fi Annabi sanin shari'ar Allah subhanahu wata'ala? Waye koya mai da salatin? Allah shi ya koya masa, ya turo a koya masa. Amma sun ce wai salatin wani ƙato wai ta fi ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'ana. Ma'ana. Ina ma ka ce zallan tsagwaron larabcin, tun da shi daman ya koyi larabcin ne, su kuma da shi aka haife su, sai ya ga cewa kamar yanzu ya fi su iyawa. Don haka ne wai na waje gwanin kokowa, abinda ba shi ka iya ba ka zo ga cewa kamar kafi wasu iyawa. To inda haka ne ma mana, amma wai ma'ana yanzu har akwai abin da zai fi na annabi ma'ana. To sai yake cewa su ne wanda suka yi koyi na daga waɗanda suka zo daga baya. Ya ce to ula'ika humul jama'a, waɗannan dai su ne jama'an nan, alladhina yajibu alal muslimi, wanda ya zama wajibi akan duk musulmi, ay yakuna ma'ahum, ya kasance tare da su. Wallahi duk wanda kaga yana koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban Annabi shine abun koyinka. Duk wanda ga yana koyi da wasu ƴan bid'a yana zuwa yana runguman su, wallahi duk iya wankansa, duk kuɗinsa, duk iliminsa, sashi a gefe, bai da amfani a wajenka. Wallahi bai da amfani. Saboda wanda suka fi shi kuɗi sun mutu, wanda suka fi shi ilimi sun mutu, wanda suka fi shi iya wanka sun mutu. Duk abin da kuma suka samu In ilimin mai amfani ne kawai ya bi su, amma duk sauran sun bashi a duniya. Amfanin me zai maka? Kai koyi da annabi, saboda ran da zaka koma ga Allah ya zama na cewa kayi koyi da wanda shi za a tambaye ka a cikin raminka. Malam yake cewa walau nalahu ma nalahu min al'adha, kuma ko menene ko zai same ka na cutarwa, matakar kayi koyi da waɗannan magabatan baka da asara. Fala yanharif anil haqq, kada ka yadda ka bauɗe daga kan gaskiya. Kada surutun waɗannan masu surutun sa mu bauɗe daga kan gaskiya. Dan Allah, ga mu nan muna nan a baya, wasiya shi dakta ya bar mana cewa kada mu yadda mu sauka da kan gaskiya, kuma alƙawari muka yi ma Allah, wallahi ba za mu yi ƙarya mu wani ba insha Allahu. Wai dan kai mutum sunanka, wai mu zo mu ce za mu yi ƙarya dan mu ɓace ka a wajen wasu ko mu gamsar da wasu cewa mu na ƙware ne, wallahi al'azim ba da mu maka ba insha Allah. Abinda kawai muka sani a kanka na gaskiya shi za mu faɗa. Kuma duk yanda za ka mana barazana, na gana cewa kamar ka jana batun wai petition ne ko? Ne petition ne ma ne? Shine irin ƙorafi ko? To, yanzu wanda zai zagi malaminka, ya ce malaminka ya bar iyalansa cikin talauci da babu, roƙo suke yi ana taimaka musu. Wanda zai ce bai taɓa ganin mutum maras kirki irin malaminka ba. Wanda ya ce bai taɓa ganin majalisin da za ka zauna shekara 2 ka koyi alifin ba'un ba. Wai wannan mutumin duk wai a riƙe shi a ɓoye shi, wai gata ma aka masa. Da Allah, dan Allah yanzu wannan mutumin mutumin kirki ne? Yau in shi emereto ne ta ɓangaren karatu, wannan mutumin mutumin kirki ne a wajen mu? Ka zagi malamin mu, ka ce malamin mutunci, ka bi ta ƙarƙashin ƙasa kana ci masa ƙafa. Yana da rai baka bar shi ba, kuma daman ba za ka iya ba. Ya rasu ka ci gaba da faɗa da shi. To yanzu wannan in ba maɗebin albarka ba, wane ne shi? Ina magana ne fa kan na giyaɗe. Akan fa na giyaɗe fa nake magana. In dai ba maras albarka ba, ka yi faɗa da matacce. Bayan Allah cewa ke tilka ummatun qad khalat.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Kaji fa Allah ce wala tusaluna amma kanu ya'malun. Ba fa za a tambaye ku me suka yi ba. Duk abin da dakta yayi yanzu yana ta da shi a kabarinsa. Maganar na giya zai sa a ce an fasa a canza masa makoma? Ba ma na giya ba, da ma wanda suke dafa ma na giya ɗan. Domin ba shi kaɗai yake abun ba fa, wallahi ba shi kaɗai ba ne. Wallahi akwai wanda tun kama daktan ya ce yana da dama zai iya magana a sake dakta. Ya ce amma ba zai ba, wai a bashi wai sai ya wahala. Yanzu kai yanzu akwai wahalan da har da ka sa a ba mu dakta a yanzu wanda a farkon da'awan bai shata ba. A nan fa aka bunka tiyagas, baka kallon kowa. Yana cikin tiyagas ɗin nan. Aka kama su, aka dake su, aka je aka rufe su a prison. Kuma yanzu dan kawai ka zo ba ma duka ba zagi, kawai an je an ce alƙali ya ce a tura shi a prison ajaji, shine wani walakancin. Annabi Yusuf bai shiga prison ba ne? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Allah ya masa rahama bai shiga prison ba ne? To mu ma'auni a wajen mu shine idan dai kai malamin Allah ne, idan ba a kai ka prison akan kaci a kaɗe ta Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ba shi da abokin tarayya ba, iyyaka na'budu iyyaka nasta'in kenan. Idan ba a kai ka prison akan kace Annabi sallama yafi kowa, duk wani wanda zai zo salati da wata salati dan wuta ne, sai ya tafi wuta. Duk wanda yake shanci annabi sai ya tafi wuta. In ba a kai ka prison akan haka ba, wallahi mu baka cika malami ahlus sunna ba. Ka zo kana karantar da mutane wani fada'il, ana cewa a malam wane ai ilimi, ka fi sahabbai ne, ka fi annabi da aka jefe shi a ɗaifa, ka fi shi usulubi ne, karya masa haƙwara aka yi, jini har kafansa, ka fi Muhammad bin Abdul Wahab ne, Kafi Shehu Usman dan Fodiyo ne? Kafi su sulubi ne? Ba wani mu ba za ka taɓa burge mu ba in ba ka ce a bar mu Allah shirka ba. In ba ka ce a kan yi ma Allah shirka sai dai duk abin da zai faru ya faru ba. Dan ka zo kana ba mu wani kissa ko wani waye, ba mu buƙatan su wallahi. Ba mu buƙatan su. Dan haka malam ya ce duk wani abin da ya same ka na cutarwa kada ka damu. Wa min at-tahdid, da ma tsoratarwa na kisa, ba masa ba. Wani ma daga cikin malamai na sunna cewa yayi da mu sa a kama shi. Duk wannan maganganun fa su wanda inda zai ji musu za su san sun faɗa. Da mu sa gwamnati ta kama shi mu huta ko a huta. Kai wallahi Malam Idris yana da haƙuri. Wallahi. Wannan abubuwan fa duk fa suna nan, evidences suna nan fa kawai. Fitowa ba kawai daidai danna kawai ka ji muryar mutum. Amma yaki har Allah ya kaɓe rayuwarsa. Wannan da Allah ba mai haƙuri ba ne? Wa min at-ta'yir, da ma aibantawa. Wani ma na ga cewa dukkan su kwanjamammu ne ma ashe dukkan maramammu ne. Eh, wai shi hakan yana zagin mu ne. Eh, su sun yi bulbul da kuɗin haram. Mu kuma mun takaita da halal ɗin da Allah ya ba mu. To daga cika da haram daga kwanjame da halal, da Allah wanne fi maka? Shin zaka ma ban zagi ne a wajensa? Kai baka da aikin yi. Wannan siyasa ne ce wallahi malam baka cin kuɗin haram. Dan siyasa ne. Ka gani babba ne. Malam ya ce bal yasbiru ala ma asaba. Yayi haƙuri kawai akan abin da zai same shi na cutarwa. Ai ta ce muku ƴan taratsin. Eh, taratsin muke yi. Taratsin muke yanzu duk wannan su fa yanzu duk wannan karatun da muke yi fa duk a wajen su taratsi ne. Eh, taratsi ne a wajen su. Amma in ka faɗa abin da ya dace da shugabannin ƙungiyansu, to wannan bai zama taratsi ba, kuma koda su fa za su iya zama fa su fa zagi ɓangaren su, ƴan uwansu, shi bai zama taratsi ba, wannan sunna ne. Wannan ba zafin kai ba ne, su zage su fa zagi fa, su ce musu barayi, su ce musu waye, duk fa wannan ƴan ƙwaya, wai fa duk wannan ba taratsi ba ne, kuma wannan marasa kunyan irin su giya da ƴan sama saman san, wai za su ce wai kuskure aka yi ba. Na? Kuma da akan kuɗi ne, amma malamin da zai zo ya ce akan duniya yake kiran ka wai shi ɗan taratsi. Ɗan bom ne ba taratsi ba. Wa illa fa innahu sayakunu hadafan. Yace in ko baka yi haƙuri ka ci gaba da dogewa, ka ki bauɗewa ba da duk barazanan su, ya ce to da ka zama kai ne target lil mughridin, ga wanda suke da mummunan manufa na zuciyarsu. Manufar shine daman kullun a jawo ka. Yanzu haka za su ta bibiyan mu ai. Za su ta bibiyan mu su ga ina ne za su samu laushi. Sai a jawo ka, sai a haɗa ka faɗa da ɗan uwanka mai da'awa, saboda mai a fasa majalisin. Wallahi yanzu abin da suke so su yi kenan. Wa du'ati su, da mugayen malamai irin su na giyaɗe da ƴan uwansa. Wa du'ati dalal, da malamai wanda suke kira zuwa ga bata. Don haka mu yi haƙuri. Wallahi al'azim, mai majalisar ne ya samu damammaki da inda kuɗi zai yi malaman nan da ba za su fi shi kuɗi ba. Don haka muna roƙon Allah naira ɗaya, Allah shi ne masanin gaibi. Abin da ke cikin zukatanmu da zuciyar duka na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Abin da bakunanmu suke faɗi Allah ya sani in ya sha bamban da abin da ke cikin zuciyarmu, in ƙarya muke Allah ya fi kowa sani a nan gurin. Naira ɗayan da ɗan siyasa zai zo ya ba mu don ya fasa kanmu, ya sa mu sauka daga manhajin nan, Allah ya sa kada mu kai wannan awan ɗan siyasan ma ya zo ya same mu da rai, ya riƙe kuɗinsa wallahi. Da a wannan da'awa ce da Allah subhanahu wata'ala ya kafa ta, kuma duk wani wanda zai kawo mata cikas tun daga mu masu riƙe linzamin har wanda suke so su kawo tarwatsewan, in har muna so ya zamanto mun sauka daga da'awan nan, Allah ta'ala ya ɗau mummunan mataki a kanmu. Wallahi ba za mu sauka ba, aikin banza kuke yi insha Allah. Malam da ya zo ya ce wahum Ahlus sunnati wal jama'a, Su ne ahlus sunna wal jama'a ɗin nan. Sai ya ce su waye? Su ne ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wallazina ja'u min ba'dihim, da wanda suka zo bayan su, alladhina taba'uhum bi ihsanin, wanda suka bi bayan su da kyautatawa, hum ahlus sunna, su ne dai suwa ahlus sunna. Kuma ya ce su ne dai ahlut tariqa as-sahiha, wanda suke kan ingantacciyar hanya. Allah ya samu akan su. Yace to wahumul jama'atul haqiqiyya, su ne dai jama'an nan na asali, na tabbas, na haƙiƙa. Amma ijtima'u ghairihim ala umurin batila, amma kaga wasu sun haɗu akan wasu al'amurra na banza, fa ulaika la yusammuna al-jama'a, wannan ba da kira su jama'a ba. Wa in kanu adadan kathiran, koda suna da adadi mai yawa, komin yawan su ba ruwanmu da su. Allah ya faɗa, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum
تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Allah ya da gansu kaman a haɗe suke, amma zukatansu a rabe suke. Wallahi babban assignment ɗin da zaka ba su, ba kun ce ku ba ƴan taratsi ba ne, ba kun ce ku ne kuke bin manhajin ahlus sunna jama'a ba, to ku haɗu mana in kun isa gobe Lahadi da ɓangaren A da B izalan, in kun isa ku haɗu. Dan girman Allah, in kun isa ku ce mun haɗe, mu san cewa ma Allah kuke yi. Ai ku kun san cewa haɗuwa ya fi rabuwa ko? To ku haɗu in kun isa gobe. Kai mun ba ku wata ɗaya. Malam ya ce fal jama'atu, in an ce jama'a, man kanu ala alhaq, su ne wanda suka kasance akan me? Gaskiya. Dan haka in ka jana magana akan Dr. Tauhidi, ana cewa lalle wani mai gaskiya ne. Ba haka ba ne? Shine wanda yake faɗin gaskiya ma kowa a kuma kowane lokaci, baya duba fiskanka ko matsayinka. Su kuma wai kada ka faɗi gaskiya ma wani, wai ya ce ai ya girme ka. Ya girme addini ne? Gaskiyan bata girme shi ba. Don haka ka gaya ma kowa gaskiya. Fallazi ya ƙulu, duk wanda zaka je na cewa wai ana ma'al hizbil fulani, ni ai ina kan ƙungiyar suwani ne. Wani ma yana cewa ai baka saka musulunci ba in ba ƙarshen ƙungiya ba. Kai ka duba wani toshashen basira dubgegge. Shekara 50 akwai ƙungiyan a baya, akwai ƙungiyar zala. Shekara 400 akwai wannan ɗariƙar fitina, wannan guban akwai ta. Shekara 400 zuwa 500 baya na Tijjaniya ba na Ƙadiriya ba, tana nan? Ba ta nan. Ba yi addini ba. Wanda aka ce musu qurun al-mufaddalan nan menene, wata ƙungiyar suke tafiya akai? Me sunan ƙungiyar su? Kai dan izala. Ma zalu ko? Malam ya ce duk wanda aka ji wai ana ma'al hizb fulani, hadha al-hizb jama'a, ai su ne jama'ar, wai su ƙungiyar su ne jama'a. Malam ya ce wa antum taquluna ilzamul jama'a, zaka cewa ku ne kuke cewa a dan farar jama'a, wa haula'i jama'a, to haka ai wannan ƙungiyar su ne jama'an. Fa naqulu lahum, malam ya ce sai mu ce musu, man qala lakum inna haula'i hum jama'a aw humul jama'a, wa ya ce muku waɗannan su ne jama'a? Man kanu alal haqq, man kanu ala sunna, ulaika humul jama'a. Wanda su kasance akan gaskiya, akan sunna, su ne jama'a. Ba wanda ya kasance akan ƙarya da neman kuɗi kawai, siyasa, an maida abu siyasa, siyasa fa kawai aka maida abun yanzu siyasa. Shi yasa su ma 'yan siyasan da yake Allah ya musu jarabawa, sai ya zama sun fi tsoron su, saboda zo su musu dodorido, su ne suke da yawa. Wallahi cin zaɓe a wajen Allah ba ƙarƙashin ƙungiya ba ne, ba ƙarƙashin ‘yan ɗariƙu ba ne. Cin zaɓe a wajen Allah yana ƙarƙashin ƙaddaran Allah ne subhanahu wataala. Ka zama mai gaskiya kawai. Wallahi in ka zama mai gaskiya, Allah zai baka.
Duk abin da kake gani cewa wai wane baya tare da kai, in kaga Allah ya baka ba a wajen Allah ba alkhairi ba ne shi sa ya baka ba. Ku haƙura kawai ku bar bin waɗannan tarkacen.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Amma fa an maka wance ka gudu wai hadda ba gama ba. Amma yanzu wannan karatun duk bayan ka gudu haddan ne kai. Hasada kenan. Kai ma bakin jinin discipline master ya shafe ka. Ka ji discipline master ko? Haba men, ban face komai ba, ga wannan littafin ban buɗe ba fa. An tambayi lajnatu da'ima, so me ake nufi ma da ta'arifin Ahlus sunna wal jama'a? Amsan da suka bar suka ce hum man kanu ala mithli ma kana alaihi Muhammad ibn Abdullah alaihi salatu wassalam. Su ne dai mutane su kasance akan kwatankwacin abin da annabi dan Abdullahi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya kasance akai, wa ashabuhu ridwanullahi alaihim ajma'in, da kuma sahabbansa Allah ta'ala dukansu ya lulluɓe su da rahama. Ulaika hum Ahlus sunnati wal jama'a, suka ce waɗannan su ne Ahlus sunna wal jama'a. Dan haka baka buƙatan sai an ce maka ɗan ƙungiya kaza, kawai kasance akan me shiriyar annabi da sahabbansa, ka zama Ahlus sunna, ba ruwanka da wani ƙungiya, ba ruwanka da wani ƙungiya. Wallahi da mu zo mu ma suna nuna mana cewa kamar ƙungiyar nan ma fa halal ne ma fa ko da mu zo mu abun nan. Dan haka a takeice na so in karanta wani tafin wasatiyatu ahli sunnati bainal firaq, tsaka-tsakin ahli sunna tsakanin sauran ƙungiyoyi yanda suke da adalci.
Yana ba da shawari.
Malam ce yana ba da shawara.
Wannan karatun da aka ɗebo ɗin.
Na'am.
Ina ba da shawarin satin farko da za a dawo tafsiri.
Na'am.
A yi karatu akan wannan matsalolin lura da
Malam ma ya ce yana ba da shawari satin farko da a dawo na tafsiri a yi karatu akan wannan matsalar saboda kamar a gaba ake. To in Allah ya tsawaita rayuwar mu, in Allah ya sa akwai sauran rayuwa da lafiya, za mu ɗauki wannan abu na ɗin. Don haka a dunkule ya jama'a mu gode ma Allah da Allah ya sa muka fahimci sunna ba a bisa ƙarƙashin wata ƙungiya ba. Ba cewa muke yi wanda ya fahimci sunna ƙarƙashin ƙungiya wai bai asara ba, daidai yayi a inda suka dace Allah ya saka musu alkhairi, amma ba za mu shiga ƙungiya ba za mu yi ta ba. Kuma duk wanda ya ce zai faɗa da wannan da'awa yana ɓata ma kansa lokaci ne. Manya-manyan kuma sun yi sun bari, kuma kuma haka da ku yi ku bari. Kuma wannan majalisi kawai kainuwa ce kamar yadda Malam Nazir ya faɗa. Kuma ba za mu sake dakatar da wani wai dan wani ya zo ya ce zai zo ya taɓa da'awarmu da malaminmu ba. Ka je ka faɗa muna kare malaminmu, eh mun kare shi, ka kawo mana ayan da aka ce kada mu kare malaminmu, ka kawo mana ayan ko hadisin. Yawa, in kai rashin kunya kana jin kai kana da zafi, na ɗan kauce da ka ga wani mai fararen kaya. Yawa, na ɗan matsa haka da ka gan shi. Idan kuma na haka in kana jin wai kai kwali kake da shi na karatu, wai kana ganin kamar shi ne zai baka lasisi na ka ce mu jahilai ne, to leƙa da ga shi sunan sama kenan a tanshawi. Bare kuma ga nan ƴan Madina nan suna nan inda can ma batul wahayi din ga sunan, ga ɗaya a nan shi ma santa na direct, ga ɗaya ta gefe. Duk inda ka zo da mu niƙa ka, wallahi duk inda ka zo laushi za mu maka, niƙan laushi za mu maka wallahi. Da kawai ka bar mu bi sunnan mu, ba lalle ba ne kamar da mai karatu ya gabata, wayar ka ce datan ka ne. Yawa, ka kalli duk wanda kake so. Yawa, ka kalli duk wanda kake so, amma mu kan ba mu ce lalle sai ka kalli karatun nan majalisin ba. Akwai wanda suke kallo, wanda suke sa albarka. Amma dan wani taratsi, dan wani waye, kana aikin banza ne, ba zai tasiri ba. Abin da muka faɗi daidai Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada.
Wanda muka yi kuskure, Allah ta'ala ya mana gafara. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.